Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da safiya, da fatan mun tashi lafiya. Cikakken bayani akan Metaforce. Wai ku kusa da cewa nan da kwana 8 a za ku koma kuna siyan level 1 kuke saya a level 5, level 1 kuke saya a dala 5, za ku koma sayan shi a dala 10. Abin da ke so in gaya ma, kuma baka registration ba, wallahi zuwa gaba sai ka zo kai na shida. Saboda mai tun a fa wannan registration da zaka yi, zaka mai da kuɗin da ka siya, kuma sannan ga stable coin da zaka siya. Don haka nake cewa idan ka da kuɗi, kai ƙoƙari ka siya level 1, level 2, level 3 har level 5. Ka san me dalilin sa nake cewa ku sai har level 5? Za ka je ka samu NFT. Bayan ka samu NFT, ina ma da kinin in an yi launch wani NFT na a kwanan nan za ta fara aiki, za ta dinga ma generating kuɗin sun kai irin 20,000 naira, 20,000 naira per day. Saboda za a dinga cinikayya ita, ran da aka samu kuɗi a ranar za a dinga da kashe mu raba ita. Kai ba lokaci, zan shiga muku registration yanzu, za ku gani in kun yi registration an samu hanya mai sauƙi. Da haka tun mai ƙarin bayani ne, akwai button ɗina, akwai namba na, akwai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da wannan lokaci, da fatan mun tashi lafiya. Insha Allah a cikin wannan bidiyon zan ƙoƙari na nuna maka yadda za ka yi ka register na DAI, sorry, Metaforce. Wato Metaforce akwai abubuwan da ya kamata a ce an nuna maka da yawa ko kuma bayanai wanda za ka yi ka fahimta. Amma yanzu zan fara yin registration, gaya ma procedure wadda tafi kowace hanya sauƙi wajen da za ka yi ka mallaki wannan a Metaforce. Wato Metaforce, a duniyar Meta ba a taɓa yin abin da ya kawo zai kawo ci gaba fiye da wannan a Metaforce ba. So abin da ke so nuna maka a nan wurin ba, na farko kafin ka wani abin dole ka san me ake nufi da Polygon. Saboda abin da zai sponsoring din wannan abin naka wajen network fee ko kuma da sauran network din da za a yi amfani da Polygon network. Ka gani nan Polygon Matic kenan, shine Polygon. To a ina za ka same shi? Lalle ka je cikin Binance ɗinka ko kuma wata exchange da ka san kana ita. Misali in ka zo cikin Binance kamar haka, a nan ka lura akwai Matic, gashi nan, wannan shine Matic. Matic kenan, za ka rubuta MA da capital letter MA, ga ta nan TIC, wajen da za ka yi ka je ka sai shi a trade kenan. In ka siyo shi sai ka zo, kamar misali ka zo trade, za ka je a nan gurin sai ka kirawo Matic, misali ka kirawo haka kamar da capital letter, ka gani MATIC, Matic ya fito. Wannan shine Matic. Sai ka taba wannan Matic na USD sai ka siye shi. Kai kuma in ka tashi za ka yi withdraw, sai ka zo daidai inda za ka yi withdraw. Bari in nuna maka za ka yi ka withdraw. In ka zo gurin za ka yi withdraw, misali gashi nan ga Matic din naka nan wannan, sai ka taba haka kana so ka withdraw. To in ka zo za ka withdraw, sai ka zo ka ce withdraw. Misali ka ɗauka kenan ka siya, ka lissafa level nawa za ka siya kenan, sai ka zo ka taba ka ce bari in je withdraw. To wajen withdraw din, misali in ka zo ka saka address din a nan gurin wajen choosing network, za ka zaɓi wannan kenan na tsakiyar nan, ba wannan ba, a'a, na tsakiyar nan Polygon Matic ɗin, sai ka zaɓa ka taɓa wannan. In ka tashi ka withdraw da wannan kenan. Kai kuma a cikin Trust Wallet ɗin ka tashi kuma address ɗin za ka kwafa. In ka tashi kai kuma na wannan Matic ɗin, wannan za ka je ka buɗe wannan ɗin, gashi nan Polygon Matic, sai ka receiving ka turo. To ka kaddara kenan mun je mun turo, ya riga ya zo gashi. To mun riga mun zo gashi, abin da ya rage mana nan, misali wannan Matic kake da shi, sai ka zo gurin swap. In ka je gurin da aka rubuta maka swap nan ba, a gurguje kenan, sai ka bar nan Matic ɗinka, nan kuma DAI ɗinka, sai ka zo ka swap, sai ka rage wannan Matic ɗinka na kamar dala 2 ko dala 1 da wani abu, ya danganta. In har level 5 za ka saya, kamar dala 2. In kuma har level 1 ne, ya dala 1 ma ishe ka, ma'ana gas fee ne, to fee za a dinga ja. Sai ka sa max, misali ka sa max, in ka saka ko ka sa 100% misali, sai ka zo gashi nan ga wanda ba kai swapping. Ba da buƙatar yin swapping, na riga na yi, ina da shi. Kawai abin da zan yi, zan zo nuna maka level 1 nake so in siya kawai dan maka abin a gurguje. Yadda ake sayan level 1 haka ake sayan level 2 da level 3, level 4. To abin da za ka yi, ka duba kasan description ɗin, zan aje maka link. Bari in je gurin wani abokin da tura masa. Wannan shine referral link zan baka, yana kasan description na wannan bidiyon. Sai ka tafi, na kwafe shi kamar haka. To ka babu, ka ga na farko dai tukunna na bar $1 na me, ka ga $1 na menene? Na Matic. To sai yanzu nan kuma ga gashi kuma DAI ina da naje na saya. Kar ka manta da cewa DAI din ma na Polygon. In ka tashi, bari mu sake maka practical, sai kai searching misali DAI, DAI, ma'ana DAI. To in kai searching din DAI nan ko, to in ka tashi za ka yi ka cire haka. In ba ga na Polygon din ba, gashi na a sama na kunna. Wannan shine na Polygon na kunna. To in ba ga haka, ka ta scrolling haka, ka ta scrolling ƙasa, ka ta scrolling, ka ta scrolling. In kai scrolling za ka ga na me? Za ka ga na Polygon din, gashi nan, ka gan shi. Kar ka buɗe na BEP20 ko wani abu, a na Polygon za ka buɗe. Sai ka buɗe shi, za ka buɗe shi. In ka riga kai swapping din kenan, ka zo kai swapping a nan gurin kenan, shine za ka yi swapping na DAI ɗin nan. Wannan DAI ake siya. To sai ka dawo kan DApp ɗinka nan gun nan, in ka taɓa DApp ɗinka kamar haka, to kaga kai baka registration ba, kai paste ɗin wannan abun anan, ka danne haka. Wannan link da na baka ƙasar description.
Gashi a nan gurin. To in ka taɓa ne, ka ɗan taɓa hannunka a nan gurin kamar haka, ya buɗe kamar haka. Sai ka zo gurin keyboard ɗinka nan gurin, keyboard ɗin wayar ka, sorry, gashi a nan ko ga keyboard ne, in ce good nan ne, in taɓa ce good to go, ma'ana na taɓa haka. Yanzu Metaforce zai, na tafi site ɗin Metaforce insha Allah. So yana haka, yana buɗe haka. To yanzu na tafi zan yi registration. Ok, to bayan na riga na zo haka kamar haka a gurguje, kana gani ko? Kaga ya buɗe mun haka nan. Sai ka zo ka canja wannan network ɗin kafin kai komai tukuna, ka canja shi daga Ethereum sai kuma zuwa mai, sorry, bari in ƙara taɓawa. So gashi nan zai koma daga mai, daga Ethereum zuwa Polygon. Sorry, kaga zai koma Polygon ko? Na taɓa shi kamar haka ko? To sai yanzu kamar nan haka in taɓa shi kamar nan gurin, kana gani haka? To na taɓa, sai yanzu in ce na taɓa sign up, in ce to connect da Trust Wallet, da Trust Wallet in taɓa kamar haka. So sai yanzu in ce me, yanzu gashi nan ya tafi. To zan ce connect, in ce approve, na yi approve, in saka password ɗina da nake da shi na waya na. So gashi nan zai approve, gashi nan ana min registration yanzu. Yanzu registration ɗina ya fara, yana nuna alamun ina connecting ɗin da wannan wallet ɗin yanzu. Kaga abin da ya gaya mun, successfully registration ɗina yayi. To me ya rage min a nan gurin? Dan yi scrolling ƙasa, in yi scrolling ƙasa haka, in yi scrolling ƙasa, in yi scrolling ƙasa, ga classes nan, classes ɗin nan. To a nan gurin zaka zo ka siyi wannan coin ɗin. Bayan ka siyi wannan coin ɗin, zaka samu ribobi da yawa a ciki. Misali ka siyi level 1, bara mu taɓa mai clicking. So za mu yi clicking kamar haka, za mu taɓa nan gurin preview ɗin nan, sai mu taɓa preview kamar haka nan inda aka rubuta preview, sai mu taɓa shi kamar haka. Ga preview zan taɓa yanzu, na taɓa preview, insha Allah zai buɗe. Na taɓa preview na classes ɗin kenan. Gashi wannan na taɓa shi kamar haka, zan danna preview, gashi ya buɗe. So ga level 1, ba za ka iya ka tsallake ka sai level 2 ba, dole sai ka sai level 1. Sai ka taɓa ka ce active, za ka yi activating. To yanzu zai fara activating da kansa, yana processing insha Allah. In banda ma da akwai matsalar network da zai riga ya fara kawai. Sai ka ce processing, zai fara processing. Gashi nan, ka gan shi, gashi ya fara processing, ya fara processing. Ana kiran waya na ne yasa kaga yanzu ya bani da nan yayi min good. Yanzu gashi na ya tafi. To sai ka saka password ɗin ka, kai approve, ka kai confirm, sai ka sa password ɗin wayar kankana da shi kenan a Trust Wallet ɗin ka. Yana processing yanzu, zai je checking ɗin balance ina da shi, ya tafi checking balance na Matic. To yanzu zai ce min ya approving again, sai in ƙara sa password ɗin waya na, ya yi approving. To gashi na sa na approving, gashi nan yana siya yanzu. To yanzu gashi nan yana siya. Yanzu duk wanda ya zo, duk wanda ya riga ka siyan wannan ɗin, ya riga ka siyan level 1, to za ka samu in ya zo, in misali ni yanzu yau na siya, to kai kuma ka zo yau na siya, kai kuma yau gobe ka siya, a cikin wanda ka siya na nan a cikin community, in ka tura shi an bani wani abu. Adadin abin da yasa ake son ku daure ku siyi level 1, level 2, level 3, level 4. In ka siya har level 5, kana shiga level 5, to ka ɗauka cewa insha Allah ka siya kana da NFT. Ana zo za a baka NFT, za ka samu NFT. Wani zubin sautari zai zo nan gurin ya taimaka, ya daɗe yana maka searching, yana maka searching. To ya riga ma ya siya, da za ka iya koma baya ka zo ka dawo gani, zai iya nuna ma ya siya na wani sobar. To wani zubin za ka ga in ya daɗe ma a nan gurin, ya daɗe yana ma searching, ya ce ma please wait ɗin nan ba, ka jira, ka jira, ka jira, ka jira, bai zo ba. To ka ɗan yi haƙuri, ka ɗan jira zuwa an jima, kana yin cancel ko ka bar wayan naka screen ya ɗauke misali. In ka koma back, bari mu je mu koma back ka gani misali, bari mu koma baya. To bari mu koma baya can, bari mu koma nan. Ka gani ko? Gashi ya siya. Kakka je za ka ɗauka ka ta jira, ka ta jira ɗin nan bai ba. In ka je ka tabbatar da ka yi approving, wancan ma ya zo ka yi confirm, ka yi approving, ka ɗan bashi lokaci ya shu, to za ka yi ka dawo baya, saboda network ɗin yana da matsala. Banda masu gyaran abin ma lokacin kafin ka siyi level 1 yana da wahala. Sai ka shiga kamar haka. Bari in sake shiga in duba muku ga na siyi level 1 gashi. Yanzu za ku ga level 1 na siya. Ka ga level 1 na siya, ga gashi wannan shine level 1. Sai ka zo ka siyi level 2. To level 1 nan na siya, na siyi 5 DAI, sorry, 5 Metaforce nan, wannan method na wannan classes nan, wannan na siya wannan classes na coin nan. Kuma wannan coin na zo a very soon za a zo a listing nashi. Ka sayi duk ƙwaya ɗaya $1 yake, duk ƙwaya ɗaya $1 yake. Kuma sannan duk wanda ya siya bayan ka, in ka riga mutum siya ya zo siya bayan ka, za ka dinga samun wannan. Musamman ka siyi level 1, ka siyi level 2, ka siyi level 3, ka zo har ka siyi level 4, ka siyi level 5. To tabbat wanda ya siyi level 5, ina mai tabbatar maka da cewa yana da babban kaso. Idan an tashi za a dinga bashi kaso babban mai mafi tsoka a cikin abubuwan da ake tura a cikin wannan community guideline. Sannan kuma zai samu mai NFT kyauta. Wannan NFT ba ka yi amfani da ita dole idan ana cinikayya da ita, to ana cire maka percentage. Aƙalla ba a ƙasar ba kana cire percentage a kullum, ana cire maka percentage a kullum, ana cire maka percentage a kullum, ana cire maka percentage. Za ka kuɗin da za ka dinga tara a kullum yana da yawa. Da aka ƙoƙari ku si level 1 da level 2 da level 3 har level 5.
Ko level 2 da level 3 ka siya ma, za ka samu wani abu, musamman an yi launching din wannan coin din. Misali, bari mu koma baya cikin wannan wallet. To yanzu kaga na riga na siye shi ko? Na riga na siye. Za su ɗauki wannan DAI ɗin na, kaga sun cire 5 DAI ko? To bari ku gani, bari in zo in je nemo contract address da na tura ma wani, sai in zo in customizing token din. In zan aje muku token din a ƙasan description. Sannan kuma duk wanda yake da buƙata zan masa abu nan. Yanzu ga shi nan gurin contract address na tura ma wani, sai in danne kamar haka, sai in copy, sai in zo kamar nan gurin, sai in sa password ɗina. To bari in zo in yi customizing, sai in je in taɓa nan gurin daidai nan ban na taɓa kamar haka. So in taɓa nan gurin customizing, in taɓa plus ɗin nan, sai in zo in cire wannan Ethereum ɗin, sai ya koma Polygon Network na, in taɓa shi kamar haka. Sai in zo in taɓa kan paste, sai in zo in rubuta classes, ko kuma sa kawai da me, ka gane, Meta. Nan kuma in sa force kawai for, ka gane. Ƙasa disclaimer ɗin, bari na maka can ƙasan nan. Sorry, na dawo baya kuma ana yawan kira na a waya. Bari in je adding again, bari mu sake adding again. Na cire ɗin nan, na dawo. So bari in cire Polygon, na saka Polygon, sai in sa wannan contract address, sai in sa Meta, ka gane. Sai ƙasa nan zan rubuta Meta, sai in rubuta force for, ka gane. Sai in sako ƙasa nan gurin disclaimer ɗin nan, ka taɓa, sai ka sa 118 kenan. Sai ka zo nan gurin, sai ka ce done a can saman wayar ka kai done. So babu, kaga ina done, gashi ina da wannan coin ɗin, gashi nan ƙwaya biyar na siyo shi yanzu yanzu. Wannan coin ɗin very soon za a zo a listing ɗinsa. Irin wannan coin ne yake kai irin $200, 100 to above. A sali ka gani ka sai a $1, to aka listing ɗinsa a $1. Yanzu kwana kaɗan ana siya, ana siya, za a gani ana ƙara ma liquidity, za a ga ya koma $2, $3, $4, haka ne dinga hauhawa. To kuwa iya wannan ɗin garaɓasa ka kenan. Sannan kuma za a dinga tura maka DAI. Me DAI? Wannan DAI ɗin da ka siye shi da shi, in ka siyi level da yawa misali ko kawai haka nan, za ga wannan DAI ɗin ana ta turo maka shi kamisho. Duk wanda suka siyi level 1 kana da kamisho a ciki. Duk wanda suka siyi level 1 sai an tura maka shi. Duk wanda suka siyi level 1 kana da shi. Haka za a ta tura maka har lokacin da za a gama launching ya karkare ya kare. Sannan kuma sai a faɗa kan can roman shi wancan coin ɗin da aka zo ka siya. To na haka a taƙaice dai haka za ka siyi Metaforce, ko level nawa za ka siya, haka za ka yi ta active nasu insha Allah. Don haka na riga na kawo muku ƙarshen wannan bidiyon, sai an haɗu kuwa bidiyo na gaba. Duk abin da kuke nema duba da ƙasan description za ku samu. Arewa Computer sign out.